Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Turƙashi, wannan duniya ta zo ƙarshe. A yanzu haka ne za ku ji mu ɗauke da rahoton wani matashi, ko kuma in ce wani saurayi, inda aka kama shi yana lalata da mata guda ɗai-ɗai-ɗai har guda 400, inda a cikin waɗanda ya lalata da su har da wata 'yar minista. To masu sauraro, wannan hali ko ya wannan matashi zai kasance? Wannan duniya ina za ki da mu? Wannan abu abun mamaki da yawa yake. To masu sauraro, sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin rikita-rikitar da wannan matashi ya aikata, wanda ba a taɓa tunanin zai aikata ba. Inda a yanzu haka za ka ga wannan bidiyo yana ta trending a cikin social media. Babu shakka wannan abun mamaki da yawa yake, inda aka ce namiji guda ɗaya yakan yi lalata da mata har 400 kuma dai a lokaci guda. To dai sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji yadda rikita-rikitar ta kasance da wannan matashi. To mai sauraro, idan wannan shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, kafin mu ɗora ma da wannan rahoto da muke tafe da shi, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To dai a yanzu haka dai za mu iya cewa ƙalubale ga 'yan mata, ko kuma mu ce ƙalubale ga samarin wannan zamani, inda a yanzu dai babu irin hukuncin da ya dace a yi masa, inda wannan hukunci da ya aiwatar babban gagarumin laifi ne wanda ya aiwatar a wannan duniya, inda a yanzu haka dai za a yanke mai hukunci daidai da aikin da ya aikata ta hanyar rataya, inda babu shakka wannan shi ake cewa ƙaddara ina za ki da mu. To dai ga shi dai ta kai shi har izuwa lahira. To babu shakka matasa da kuma 'yan mata sai mu hankalta kuma mu kula da irin wannan ɓarna da take addabar mu a cikin wannan duniya ta yanzu haka. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Kada ka manta da liking da kuma comment a ƙasan bidiyo.